Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da ya kamata a ce magidanta su yi amfani da su domin girmamar da mazaƙuta da kuma ƙarfin gaba. Misali, namiji da baya iya biya ma mace buƙata, gaban shi bai da ƙarfi ko kuma bai da girma, yana so ya yi girma ya yi ƙarfi sosai, to zai iya amfani da wannan haɗi da za mu faɗa. Duk da dai kwana biyu an ji mu shiru a wannan channel ɗin ta Mu Gyara Mata, kasantuwar wasu gyare-gyare da muka ɗan yi da kuma wasu ayyuka da suka bijiro mana, wanda hakan ya sa kuka ga muna ɗora muku ƙananun bidiyoyi, wanda yanzu insha Allahu mun dawo za mu ci gaba da ɗora muku bidiyoyi kamar yadda muka saba ɗora muku a wannan channel ɗin. Wannan dai abin da kuke gani, wannan shi ake cewa kumfar maliya ko kuma zabadul bahar ko kuma lissanul bahar ko kuma kumfan teku ko kuma kumfar teku, wanda da turanci ake ce mata cuttlebone, cuttlebone, cuttlebone ake cewa da turanci. Wannan kuma ita ce fenugreek seeds, ‘ya'yan hulba, ‘ya'yan hulba. Wannan shine ‘ya'yan hulba, wannan shine zabadul bahar, lisanul bahar, cuttlebone, kumfar maliya ko kuma kumfar teku. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan raunin gaba da kuma rashin girma da ƙarfin gaba, maza kenan. To ga wannan hanyar da za su yi amfani da ita, wanda in dai suka yi amfani da ita to cikin sauƙi za su samu waraka da yardan Allah ba tare da sun sha wata wahala ba. Wanda wannan bidiyon za mu yi magana ne akan yadda za a haɗa mai na shafawa. Mai ne wanda za ka ke shafawa a gabanka, wanda in dai kana shafawa to in Allah ya yarda matsala ta girman gaba da kuma ƙarfin shi za ta kau cikin yardar Allah. To kamar yadda muke magana, idan mutum yana so ya yi maganin ƙarfin gaba, to wannan kumfan teku zai garinta, sai ya ɗebi cokali ɗaya. Idan ya daka ta ta yi luƙui ta yi gari, sai ya ɗebi cokali ɗaya. Wannan ma ‘ya'yan hulba idan ya daka su, ya daka su suka yi gari, su ma sai ya ɗebi cokali ɗaya. Cokali ɗaya na kumfan teku, cokali ɗaya na ‘ya'yan hulba. Idan mutum ya ɗebi waɗannan, cokali ɗaya na kumfan teku, cokali ɗaya na ‘ya'yan hulba, sai kuma ya samu man zaitun kamar kwalba ɗaya. Wannan man na'ana'a ne, mint leaf ne wannan. To sai ya samu man zaitun kamar irin wannan kamfanin. Kun ga wannan kamfanin El Hawaj ne, kamfani ne mai kyau kuma wanda aka yarda da shi. Akwai kamfanin, wannan kun ga na Egypt ne, akwai kamfanin Hemani ma. To akwai kamfaninnika dai da yawa masu kyau, amma mutum ya nemi mai mai kyau. In ya samu kamar a ce wannan man zaitun ne, ya samu cokali ɗaya na kumfan teku, cokali ɗaya na garin hulba. Garin hulba, wannan hulbar za a dake ta ne idan irin wannan aka samu, sai a zuba a kwalba, a zuba man zaitun ɗin, sai a zuba shi a cikin kwalba, a zuba man zaitun ɗin. Kullum aka fito da safe mutum ya ajiye shi a rana, gurin da rana za ta ke ɗan wannan ɗin shi kawai, sai dai yana jijjigawa, yana jijjigawa, yana jijjigawa, yana jijjigawa, yana jijjigawa. Sai ya yi kwana 10. Kullum za ka fito da shi rana ka jijjiga ka ajiye shi. Kullum za ka fito da shi ya ɗan sha rana ka jijjiga ka ajiye. Kullum za ka fito da shi har sai ya yi kwana 10. Idan ya yi kwana 10 sai a tace wannan garin hulba, a tace wannan kumfan tekun, sai mutum ya shafawa a gaban shi safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. In Allah ya yarda in dai mutum yana shafawa to zai ga gaban shi yana girma kuma sannan yana ƙara ƙarfi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba.
Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo.